A yau matsalar ta gaba ita ce al-hikima fi mashru'iyatil qital. Wani dalili ne Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya zama ya shar'anta musulmai su yaƙi waɗanda suke ba musulmai ba ne, su yaƙi waɗanda suke mushrikai da suke nufin su da shirka? تتجلى هذه الحكمة، wannan hikima za ta bayyana بالعودة الثانية للتأمل في قوله تعالى. Mu koma baya marra ta biyu saboda mu lura da faɗin Allah Maɗaukakin sarki fi suratul Hajj yake cewa ba'da Bismillahir rahmanir rahim: uzina lil ladina yuqatiluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Allah Maɗaukakin sarki ya ce an yi izini lillazina yuqatiluna, ga waɗanda ake yaƙa su, bi annahum zulimu, cewa waɗannan mutanen da ake yaƙa su, ake cutar da su saboda raunana ne su, ba su da makamai, ba su da ƙarfi, ake cutar da su, ake zalunta su ba tare da haƙƙinsu ba. To Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu izini a yanzu bi an yuqatilu, su ma su tashi su je su ɗau fansa dangane da zalunta su da ake. Uzina lil ladina yuqatiluna, an yi izini ga waɗanda ake yaƙa su, ake zalunta su, bi annahum zulimu, cewa an zalunce su, wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Hakika Ubangiji mai iko ne a bisa taimakon su, tare da cewa ba su da ƙarfi, ba su da makamai, raunana ne su. A nan wannan aya ita ce farkon aya da ta fara sauka a kan cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fita ya yaƙi tsakaninsa da mushrikan Larabawa. Ta ce farkon aya da ta sauka a kan kai yaƙi. Su wane ne waɗannan da aka ce an musu izini saboda an yaƙe su ba don komai ba, saboda zalunci, ba don sun aikata wani abu mummuna ba? To su waye? Shi ne Allah ya sake gaya mana su, ya ce alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin, su ne waɗannan da aka rinka fitar da su daga gidajensu bighairi haqqin, ba tare da haƙƙi ba. Bi ma'ana waɗanda aka riƙa korarsu, ana kore su, ana fitar da su daga Makkatul Mukarrama, suna tafiya ina? Madinatul Munawwara, bighairi haqqin, ba tare da wani haƙƙi ba. Ba su zalunci kowa ba, ba su ci mutuncin kowa ba, ba su zaɓi kowa ba, ba su ɗauko wa kowa ba. Haka kawai. Me ya laifin su? Illa an yaqulu rabbuna Allah. Ba dan komai ba sai kawai dan su ce Allah Ubangiji shi ne Ubangijinmu, babu wani abu bauta da gaskiya face sai shi. Su ɗebo wa kowa ba, ba su ci wa kowa ba, ba su dafa wa kowa ba, ba su ɓaro da kowa ba, ba su zagi kowa ba, ba su ci mutuncin kowa ba, kawai saboda sun ce Allah subhanahu wa ta'ala shi ne Ubangijin, to shi kenan sai aka riƙa yaƙar su, ana kore su, ana fitar da su daga garinsu, mahaifarsu, suna tafiya gurin da ba mahaifarsu ba ce, suka zama baƙi, suna ji suna gani dukiyarsu da 'ya'yansu da matansu suka ba su a can, ba don komai ba, don su tsira da imaninsu. Haka me haƙƙinsu? Yasa Allah ya gama zaɓe su. Bigairi haƙƙin, ya nuna mana cewa ba su da haƙƙi akan korarsu, ba su da haƙƙi akan yaƙinsu da aikata. Falaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd. Da ba dan ijewa da kiyayewar da Allah yake wa al'umma ba, sashin su a bisa shashi. Lahuddimat sawami'un wa biya'un wa salawatun wa masajid yuzkaru fiha ismullahi kasiran. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, da ba dan kiyaye wadda yake wa al'umma ya ije musu shashin su a bisa shashi, lahuddimat sawami'un, da an dinga rusa hasumiyoyi, Hasumiyoyi irin wannan na masallatan da muke gani a hasumiya doguwa gabanin zuwa musulunci, haka Kirista, haka ɗan addinin Annabi Isa suke ruhban nasu, manya-manyan masu bautarsu, haka suke wannan gini dogo su shiga ciki su ta bauta wa Allah. Ci to da ba dan wannan ba da an nan ga rusa a ina hasumiyoyi. Waliyan haka nan da coci-coci za su je su nasara su ma sai a ce a rusa su. Wa salawatun, salawatu a nan shine kanisoci, wato coci-coci amma nawa na Yahudawa. An gani biyan shine na nasara, salawatun kuma ba sallar da kake yau da gobe ba, coci amma ta Yahudawa. Wa masajid, akwai masallatai irin namu da muke wuta a kashi yuzkaru fiha smullahi kasira, wanda ake ambatan Allah da yawa a ciki. Wala yansuranna Allahu man yansuru, hakika lallai Ubangiji yana taimakon wanda ya taimaki addininsa. Man yansurahu, ad-damiru la ya'udu ila Allah, damiru ba za ka mai da shi kace wanda ya taimaki Allah ba, ka taimaki Allah kan ta wata hanya. Yasuru ya'udu ila dinillah, wanda ya taimaki addinin Allah shi ma Allah ya taimake shi. Inna Allah la qawiyyun azizun, Allah ya hakika Ubangiji mai ƙarfi ne kuma mabuwayi ne shi a cikin mulkinsa. فقد بينت الآية الكريمة كما هو واضح حكمتين جليليتين وراء تشريع القتال. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana a cikin wannan ayar kamar da yake a bayyane hikimomi guda biyu bayyanannu waɗanda suka jawo aka shar'anta cewa Annabi alaihi salatu wassalam su fita su yaƙi. Waɗannan hikima guda biyu kuwa su ne: alif na ɗaya, dafa udurri wal i'tida, wato ije zalunci da ake wa mutum da kuma neman wato kawo masa hari da za a yi a cutar da shi. Wannan shi ne hikima ta farko. Falba albabu fi qawlihi ta'ala bi annahum zulimu, inda ya faɗa uzina lil ladina yuqatiluna bi annahum, alba'u huna lisababiyya, ba'u sababiyya a larabci haka ake kira, ai bi sababi annahum zulimu, saboda an zalunce su, su fita su yaƙi saboda an zalunce su, an cutar da su ba a kan haƙƙinsu ba. فذلك أن المسلمين كانوا يأتون رسول الله صلى الله عليه وسلم يشكون له ما يقع لهم. Kawai musulmai suna zuwa ga manzon Allah su kawo masa ƙara abin da ya afku a tare da su. Ma baina madrubin wa mashjulin, abin da yake tsakanin wanda ake duka a zalunce shi da kuma wanda za a sa cikin damuwa, cikin ɓacin rai da makamantan haka. Sai ya kulu lahum, sai Annabi alaihi salatu wassalam ce da su: isbiru fa inni lam umar bi qital hatta nazalat hadhihi al-aya. Sai ce ku shi ai afwa, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ni har yanzu ba a umarce ni na yi yaƙi ba har ana haka ana haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya da ya ba mu labarin a baki. Amma a'zamu zulmin ta'arrada lahu al-muslimuna, amma mafi girman zalunci da musulmai suka riƙa fuskanta a lokacin, fa huwa qawluhu ta'ala, shi ne faɗin sa madaukakin sarki: alladhina ukhriju min diyarihim bighayri haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Waɗannan da su aka dinga fitar da su daga gidajensu ba tare da haƙƙi ba, illa an yaqulu rabbuna Allah, sai kawai da sun ce Allah shi ne Ubangijinmu, babu wani abu bautawa da gaskiya face shi. Fa qawluhu bi ghairi haqqin, inda ya ce ba tare da haƙƙin su ba aka fitar da su, ai bi ghairi haqqin yujabu ikhraji, ba tare da wani haƙƙi da ya wajabta a fitar da su daga cikin Makkatul Mukarrama, illa an yaqulu rabbuna Allah, sai kawai da sun ce Allah shi ne Ubangiji. Istisna muqaddam, wannan shi ake cewa wato togaciya da yankewa, ai lakin bi qawlihim rabbuna Allah, rabbuna Allah ukhruj, Sai dai kawai idan sun ce Allah shi ne Ubangijinmu, shi sa aka fitar da su daga cikin Makkatul Mukarrama. Alqitalu idan hina shuri'a kana lahu musawwigatihi. Idan shi wannan yaƙi lokacin da aka sharɗanta shi, akwai abubuwan da suka jawo idan Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta musu da su fita su yaƙi. ولم يشرع لمجرد الاعتداء ولكن لدفعه. Ba a shar'anta shi kawai dan kawai ana kawo musu wannan harin ba, sai dai dan su ije wannan harin da ake kawo musu, wa li'ila'i kalimatillah, kuma dan su ɗaukaka kalmar Allah, wa nusratul mustada'afina, da kuma taimakon waɗanda suke raunana, la lisaytarati wa tawassu. Ba a zama an shar'anta yaƙi dan a ce garuruwan musulmi sun yi faɗi, an sake yawa a cikin musulunci ba, ko kuma dan ya zama a ce musulmi su suke rinjaye a gari kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. La. Malam ya ce wa qad tazafarat nusus tu'akkidu hadhihi ma'ana, ai akwai nassoshi da suka zo suka karfafi wannan ma'ana da na faɗa. Yace daga ciki Allah madaukakin sarki yana cewa wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum. Ku yaƙi saboda ɗaukaka addinin Allah. Suwa za ku yaƙa? Alladhina yuqatilunakum, waɗanda suka yaƙe. Haka shi ke nan yanzu ko kana zaune da kafiri, in bai yaƙe ka ba za ka yaƙe shi ba. Saboda wannan sharadin. Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum. Su ma a yaƙin sai Allah ya ce ku yi adalci. Yace wala ta'tadu, kar ku ƙetare iyaka. Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Saboda Ubangiji baya son masu ƙetare iyaka. Iya irin abin da aka yi ma, ka yi kamar yadda aka yi ma, amma kar ka ƙetare iyaka. Akwai sharaɗai na yaƙi. Za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Kar a kashe tsofaffi, kar a kashe mata, kar a kashe ƙananan yara. Duk jagora na yaƙi gabanin abu da yaƙi sai ya gaya sojojinsa waɗannan, amma na magana a yaƙi na musulunci. Sai ya gaya. Saboda hani, sai dai an kama tsohon ko macen ko ƙananan yaran, su ma suna ƙoƙarin su yaƙi. Shi kenan. Amma kana ƙetare iyaka. A yi irin waɗannan abubuwan da aka hana, a aikata su a gurin yaƙi. Haka nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffatan. A ganin ma kamar yadda suka yi haka za a yi. Allah ya ce ku yaƙi mushrikai gaba ki ɗayansu kamar da su ma suke yaƙa ku gaba ɗaya, suke so su rasar da ku gaba ki ɗaya. A waye gari a ce an rasa mai faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada Allah ya kaddara mana haka. Saboda kada suke so su ga bayan ku, to kuma ku ga bayan su. Haka nan Allah ya ce wa qatilu hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. Ku yaƙe su hatta la takuna fitna, har dai kada wata fitina ya zama ta kasance, wa yakuna ad-dinu lillah, kuma addini ya zama na Allah ne, shi kaɗai ake bautawa a bayan ƙasa. A nan ga masu cewa sun ji Kiristoci suna aibata Annabi saboda wasu hadisai. Ba har irin wannan aya suna aibata addinin musulunci da ita. Yasa ba mujarrad ka ce ra'ayin su za ka ɗauka, to wata ran Alƙur'anin ma kwata-kwata za ka yi ba. Kamar yadda ake cin mutuncin hadisai da sahabban manzon Allah da nuna cewa kuma su kaɗai suka iya, babu wani wanda ya iya an ba sai da irin wannan fahimtar ba, to wallahi azim Allah ya raya kuma aka ci gaba da wannan sharrin, wallahi Alƙur'anin ma sai an masa haka. Wallahi azim dama an ce ai Alƙur'anin shi ma za a yi mai gyara. To daga cikin gyaran duk sai an zara irin wayannan ayoyi. Ba dan kullum saboda Kiristoci suna criticizing ɗin irin waɗannan ayoyi. Dan me za a ce ku yaƙe su har dai ya zama wata fitina ba ta kasance ba, kuma addini ya zama kawai Allah ake bautawa? Me laifin Yahuda ne, laifin Abin da ya ga dama ya bautawa. To dan me za ku zo da wannan ka'idar? Kuma masu bin waccan da'awar makafi ne, yanzu mun fara wayar musu da ne. Kuma dama na faɗa ba tun yanzu ba, irin karatuka na namu da littattafan mustashrikin ake karantawa, da littattafan waɗanda suke ganin hankali shi ne komai, hankali ya fi ƙarfin Alƙur'ani, hankali ya fi ƙarfin hadisi, da kuma irin waɗannan tashoshin da ake kalla na Kiristoci da suke ɗauko irin waɗannan hadisan su ɓata Annabi Muhammadu da su, da kuma su ɗauko irin waɗannan ayoyin su ce Annabi Muhammadu ƙirƙira ya, ba Allah ne ya saukar da su, kuma ƙarya ya kai duk a irin waɗannan maganganun da ke faɗa a Alƙur'ani. To sai ga shi kan aje ko ina irin maganganun da ne ya tabbata masu wannan da sun fito sun faɗa, sai gani suka yi a TV ana faɗa. To wannan ayan ma da sauran wanda ma dai ko ka ji ko baka ji ba, ko ka ji ka sa shi amana kana jiran ka gama da hadisai kaza kan Alƙur'ani, ko kuma baka ji ba, kuma dai baka ji ba za ka ji nan gaba. Allah ya kiyaye.
Amin.
ونلخص مما سبق إلى أن دفع العدوان والظلم المتمثل في الفتنة في الدين والإخراج من الديار كان من أهم مسببات تشريع القتال في الإسلام. Za mu taƙaice abin da muka faɗa a baya na daga ije irin udwani da ake kawo musulmai da zaluncinsu, wanda yake misalta cewa za a haifar da fitina cikin addini da kuma fitar da al'umma daga cikin gidajensu ba tare da haƙƙinsu ba, yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da suka halatta cewa a fita a yaƙi a cikin addinin Musulunci. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna a Makkatul Mukarrama da shi da sahabbansa shekara 14, da ta'arrabuna lil adha, suna ana bujuro musu da cutarwa kala-kala, wal ittihad, da ƙetare iyaka a kansu na zalunci, da mu'amala kaswa, mummunar mu'amala da rinjaye mummuna da ake aikatawa a kansu. Wala yu'zan lahum bil qital, amma ba a musu izini da su yaƙi ba. Hatta kanat al-hijra ila al-Madina, har sai da aka yi hijira zuwa Madinatul Munawwara, sannan izini ya zo daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala da cewa an musu izini da su fita su yaƙi kamar yadda ake yaƙa su. Wannan shi ne hikima ta ɗaya ta shar'anta yaƙi a addinin Musulunci. Hikima ta biyu shi ne himayatul adyan kullaha, kiyaye addinai ga baki ɗaya. Duk addinan da Allah subhanahu wa ta'ala shi ya saukar da su, to ya yi umarni da a kiyaye su. Amma wannan addinai gabanin zuwan addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Yahudanci sunansa Musulunci a gurin Allah, sunansa Musulunci. Haka da Nasaranci a gurin Allah sunansa Musulunci. Inna dina inda Allah al-Islam. Da duk daga kan Annabi Adam, duk wani addini wanda Allah ne ya saukar da shi, wanda ka sani da wanda baka sani ba, sunansa ne Musulunci. Sunansa Musulunci. Ko haka da Yahuda da Nasara, Yahuda lokacin da suna Allah ya aiko annabawan su, duk sunan addinin Musulunci. Haka Nasara lokacin da Allah ya aiko annabawan su, duk sunan wanda lokacin sunan addinin sunansa addinin Musulunci. Haka na zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shafe su, shi ma sunansa addinin Musulunci kuma ila al'abad, tunda babu wani annabi da zai zo babu shi. Wayannan addinan a baki ɗayansu, hikima ta biyu kenan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni a kare waɗannan addini, saboda faɗin Allah maɗaukakin sarki: "Falawla daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd." Kaga dan kiyayewa da Allah subhanahu wa ta'ala ga mutane da sashin su a sashen, la huddimat sawami'u, la huddimat sawami'u, da an rushe hasumomiyoyi, wa biya'un, da coci-coci ta Nasara, wa salawatu, da coci-coci ta Yahudawa, wa masajid, da kuma mu masallatai tun lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Yuzkar fiha ismullahi kasiran, wanda ake ambatan Allah da yawa a ciki. Ikhbarun an gayat ijabiyyatin min gayat tashri'ul qital fil Islam. Wannan labari a bisa amfani dangane da shar'anta kisa ko yaƙi a addinin Musulunci. Shi ne at-tadaqu bainan nas alladhi yahmi al-adyan kullaha, shine kiyayewa a tsakanin mutane, wato ijewa a tsakanin mutane, alladhi yahmi al-adyan kullaha, wannan da ijewa ita take jawo kiyayewar addinai ga baki ɗaya. Kuma wannan shi ke tabbatar da adalci da rayuwa, kyakkyawar rayuwa a bayan ƙasa. Wa hadha al-qada yakunu bil asl bayna ashab al-haqq wa ashab al-batil. A asali ma wannan ishe bijire ne tana afkuwa ne a tsakanin al'umma zai guda biyu. Ay bayna al-mu'minina wa ghayrihim, tsakanin mu'minai da waɗanda ba mu'minai ba. لأنهم هم الذين يحملون معاني الحق أو معاني الباطل. Saboda waɗannan fariq guda biyu ana samun ɗaya daga cikin ke ɗauka ma'ana ta gaskiya, ɗaya kuma ya ɗau ma'ana ta ɓarna. Wa yas'aluna li izharihi hadhihi al-ma'ani fil kharij, sannan duk biyu kowa ƙoƙarin zai je ya bayyana irin da'awarsa a waje. Wa iqamati shu'un al-hayati, da kuma tsaida sha'anuwa na rayuwa ala asasiya, a bisa asasin imma dai daidai ko kuma barna. Fa yahsulu ta'arud bayna al-fariqayn li'annahuma mutanaqida, saboda haka sai zama an samu ta'arud, bijirere a tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu, waɗanda suke bin kyakkyawan tafarki da waɗanda suke bin mummunan tafarki, saboda kowa so yake intishari, ya isar da sakonsa. Dalili ko da za a samu bijireniya, a sami yaƙi a tsakaninsu, kowa yana neman ya zama ya rinjaye ko wani wannan ɓangare yana neman ya samu ya rinjaye wannan, wannan ma yana neman ya rinjaye wannan, saboda ya duk wanda aka rinjaya an gama da shi. An gaskiya ce ta rinjaye barna, barna ta mutu har abada. In kuma ɓarnar ce ta rinjaye gaskiya, ita ma gaskiyar ta mutu. Kada Allah ya kaddara haka. Wa fi tafsir aya yaqulu al-Qasim, tafsirin aya nan sai Qasim yake faɗa. Wace aya? Walau la daf'u Allahi nasa ba'dhum bi ba'd, laula kafu ta'ala al-mushrikina bil muslimina, da ba dan Ubangiji ya kiyaye musulmai daga sharrin mushrikai ba, wa iznihi bi mu'ahadatil muslimina lil kafirina, da izinin da yayi cewa musulmai su tashi su ƙoƙari su yaƙi waɗanda suke kafirai ne kamar da su ma suke yaƙin su. Lastawalla al-mushrikina ala ahli al-milal al-mukhtalifa fi azminatihim, da an samu mushrikai sun rinjayi wato ahalin addinai daban-daban da Allah ya saukar a lokutan da ya saukar da waɗannan addinai. Da dukkanin annabawan da Allah ya aiko a ɓangaren addinin da muke kiransa da suna addinin Yahudanci, da mushrikan lokacin sun rinjaye su. Haka nan da dukkanin annabawan da Allah ya aiko a ɓangaren masihanci, shine nasaranci, da mushrikan lokacin su ma sun rinjaye annabawan da sahabban annabawan. Wa ala muta'addidati fa hada kuma su je guraren da suke bauta duk ya zama sun rusa waɗannan guraren kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari. Amma da yake Allah bai kaddara haka ba, dan idan yayi haka addini ya tafi ke. Sai ya zama ya ɗaukaka kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tun daga lokacin annabi Adam har kuma zuwa tashin alkiyama. Yakin Badar kaɗai ya ishe ka misali akan wani mutum 313 a ce sanin da ya zama mutum 1000. Kai ka san cewa na kuɗin layi ita ce aiki a nan, amma ba ƙarfinsu ba. Mutanen da suke a lokacin ramammu ramammu, yunwa tana neman ta musu illa. Shi yasa ma lokacin da aka je za a yi umara ta farko, Annabi alaihi salatu Wasallam ya ce idan an je kafaɗar nan ta dama a shauɗi na uku na farko da za a kewaye ɗakin Allah, to zama an buɗe wannan kafaɗar ta hagu, kai a buɗe kafaɗar hagu. Ba don komai ba, saboda shirkan Larabawa su ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, labarin da suke yi cewa sabon annabi yunwa ta rarrage su saboda sun bar garin su sun koma Maka, ko kuma sun kore su daga garin sun koma Madinatul Munawwara, cewa yunwa ta yi musu illa, ko su ga sabanin haka. Isa da aka zo a shauki na farko, kowa sai ya yafa mayafinsa ɓangaren dama, aka buɗe kafaɗar hagu. A ta zahiri suna ganin jikinsu a cike nan, ba irin kwarin nan na cewa akwai yunwa tare da su. Allah ya ba mu dace. أقول قولي هذا أستغفر الله ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم.